'Yan uwa, barkanku da zuwa, barkanku da sake saduwa da mu a wani sabon bidiyo na channel ɗin Yusuf T.B. Idan wannan shine farkon ziyartar ku channel ɗinmu, muna roƙo da a danna mana alamar subscribe, kana a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode. A tutorial namu na yau mun kawo muku sabon bidiyo ne na WAEC Practical Chemistry. So ga wanda yake buƙatar bidiyo yadda ake titration, abubuwan da ake buƙata wajen titration, sannan kuma da ake cire table da kuma da za a yi calculating na average value. Already mun riga da mun yi bidiyon, za mu ajiye muku link ɗinsa a wajen comment ga wanda yake buƙata zai shiga ya duba. So tambayar tamu ita ce kamar haka.
Tambayar farko tana cewa, in a titration experiment, 22.5 cm cube of an acid solution A. Ma'ana a nan gurin an bamu wannan acid namu, an bamu volume ɗinsa is 22.5 cm cube containing 10.6 gram of sodium hydrogen trioxosulfate 4, ma'ana per dm cube. Ma'ana a nan gurin sample namu na acid da aka bamu, an bamu volume nasa is 22.5 cm cube, wanda kuma yake containing na mass nasa is 10.6 gram of sodium hydrogen trioxosulfate 4 per dm cube. Aka ce reacted with 25.0 cm cube, ma'ana da ya reacting da 25 cm cube of solution B containing X. A solution B kuma an ba mu volume nasa is 25 cm cube, wanda mass nasa of solution B containing X, wanda kuma mass nasa is unknown, ba mu san mass ɗin solution B ba. Kamar a solution A da aka ba mass ɗinsa is 10.6 gram, while for solution B kuma gram nasa is unknown because X ne is unknown of sodium hydroxide. Da haka solution B namu is sodium hydroxide, solution A namu is sodium hydrogen trioxosulfate 4. Solution A kenan shine acid namu, while base namu solution B kuma is sodium hydroxide per dm cube. The equation for the reaction is, aka ce equation on the reaction din shine, aka ce from the information given above, a waɗannan bayanan da aka bamu na sama, aka ce calculate the Roman figure 1, calculate the concentration of A in mole per dm cube. Ma'ana Roman figure 1 za mu yi calculate na A. Wannan A na shine acid, za mu yi calculate na acid namu in mole per dm cube. Roman figure 2 aka ce calculate the concentration of B in mole per dm cube. Sannan Roman figure 2 kuma za mu yi calculate na me? Na B. B ɗinmu is a base, A ɗinmu is an acid, B kuma shine base. Roman figure 3 aka ce the value of X, za a nemo menene value X, ma'ana wannan mass ɗin da aka bamu na solution B, ma'ana na base, ba a san mass ɗinsa ba, za mu neme shi a Roman figure 3. A solution namu na number 1A shine kamar haka. A tunda za mu nemi concentration ne na me? Na acid. Acid shine na A, za mu nemi me? Za mu yi calculating na concentration na acid in mole per dm cube. Da farko abin da za mu yi shine za mu duba mu ga shi wannan A ɗin, ma'ana acid ɗin menene, wani acid aka bamu. Acid namu da aka bamu shine sodium hydrogen trioxosulfate 4. So da farko za mu cire molar mass na sodium hydrogen trioxosulfate 4. Za mu sa molar mass of sodium hydrogen trioxosulfate 4. Idan muka buɗe bracket kamar haka, da farko muna da sodium. Idan muka sa sodium, atomic mass na sodium is 23. Idan muka yi comma muka da ɗauko hydrogen, hydrogen is 1. Idan muka yi comma, na gaba is sulfur. Sulfur is 32. Atomic mass of sulfur is 32. Idan muka yi comma, oxygen kuma is 16. So kar ku manta, a jikin oxygen kuma akwai 4. So 16 times 4, then close bracket. Idan muka dawo tsakanin kowane element da tsakanin element da element, za mu rinka plus ne. Tsakanin sodium da hydrogen plus, hydrogen to sulfur plus, sulfur to oxygen is plus. So ya zami? Za mu duba 23 namu shine sodium. Za mu sa 23 kamar haka, Then me? Sai plus, ga plus, sai hydrogen plus 1, then plus next na gaba sai me? Muna da sulfur. Sulfur is 32, then plus sai oxygen. Oxygen kuma akwai huɗu a jiki, za mu sa 16 times 4, muna da 64 kamar haka. Idan muka yi ce 23 plus 1 plus 32 plus 64 is 120. Unit nasa kar ku manta, ba za mu sa 120 haka mu bari ba, dole sai mu saka unit. So 120 gram per mole. So gaskiya unit iya da matukar muhimmanci, don mutum zai iya nemo ansa kuma ya kasance bai sa unit ba. So gaskiya zai kasance wannan ansan da ya nemo, ya nemo wrong ne, saboda ba a san me nema ba. So don haka in an nemi molar mass zai zama gram per mole. So yanzu tunda mun riga da mun nemi molar mass na wannan acid din, step namu na gaba sai mu ga me aka ce a nemo. Za mu nemi concentration ne na me? Na A. Concentration, muka abbreviation haka, concentration of A, ma'ana concentration of acid. Za mu yi amfani da wannan formular. Idan muka ce a mass concentration all over molar mass, mass concentration all over molar mass, sorry, molar mass. So wannan mass concentration, mass namu na solution A, idan muka duba saman nan ga mass namu nan na solution A. Wannan duk inda mutum ya ga unit nasa gram ko kilogram, yana indicating mass. So muna da 10.6 gram na menene? Na solution A. Tun daga A anan, solution A na acid kenan, mass nasa is 10.6 gram. Idan muka dawo nan, molar mass namu za mu samu muna da 10.6 gram. Wannan shine mass namu, whole all over an ce molar mass. Molar mass na me? Molar mass na wannan compound din. Wani compound? Molar mass na acid namu, sodium hydrogen sulfate 4, shine wanda muka neme sa kamar haka, is 120 gram per mole. Sai mu da ƙasa mu sa mai 120 gram per mole. So idan muka ce 10.6 gram divided by 120 gram per mole, zai kasance muna da equals to 0.0883. So 0.0883. Da haka yanzu mun riga da mun nemo me? Mun nemo Roman figure 1, concentration of acid. Kar kuma ta an ce in mole per dm cube. Mole per dm cube namu unit ne. So da haka yanzu mun nemo amsar mu a me muka nemo ta? To dole mun nemo, za mu sa in me? In mole per dm cube. Wannan shine amsar mu na Roman figure 1 na concentration of acid in mole per dm cube. A step namu na gaba, tunda wannan is what? Wannan is Roman figure 1, 1a, Roman figure 1. Yanzu kuma sai me? Sai Roman figure 2. So Roman figure 2 me ce? Za mu calculate na concentration na me? Za mu calculate na concentration of B in mole per dm cube, ma'ana za mu calculate na base in mole per dm cube. So da farko yana da kyau mu fara cire reaction ɗinmu kamar haka. Me muke da shi? Muna da acid namu is sodium hydrogen trioxosulfate 4 in aqueous, then plus wani compound? Muna da sodium hydroxide. In yi reacting zai bamu me? Idan muka duba compound namu, muna da me? Muna da sodium hydrogen trioxide 4, shine wannan, gashi nan, then plus compound namu na gaba is sodium hydroxide. So balance namu da zai kasance shine, abin da ake nufi da wajen balancing, so ake abin da yake reactant side ya zama to iya daidai da product side. Hannunka na hagu nan side din shine reactant side, abin da arrow tura gaba kuma shine product side. So idan muka duba za mu ga muna da sodium guda ɗaya nan, nan ma muna da sodium guda ɗaya. A nan reactant side muna da sodium guda biyu. Za mu sa nan gurin sodium, a ƙasa nan za mu sa 2 sodium guda biyu. Sannan muna da hydrogen, ba za mu ɗauki hydrogen yanzu ba. Sannan muna da sulfate, tetraoxosulfate. A nan za mu sa mai tetraoxosulfate, the same thing, shi ma za mu sa in aqueous, then plus me rage mana?
Abinda ba mu ɗauka ba nan, ba mu ɗauki hydrogen ba da oxygen. So da muka ɗauki hydrogen, ga shi nan mun sa hydrogen. To hydrogen ɗin guda nawa ne? Sai mu duba, muna da hydrogen ɗaya plus hydrogen ɗaya, ya zama muna da hydrogen guda nawa? Hydrogen biyu. Sai oxygen namu, oxygen mun saka guda huɗu a nan, nan ma mun sa huɗu. Za mu ƙara oxygen guda ɗayan nan, sai mu saka shi a haka. Wannan shine balancing ya fita daidai. Idan muka duba, za mu ga muna da sodium ɗaya nan, ga ɗaya na zama sodium guda biyu a reactant side. Idan muka da product ma, muna da sodium guda biyu. A reactant side muna da hydrogen guda ɗaya, ga wani ɗaya, ya zama hydrogen guda biyu. Idan muka nan, za mu ga me? Hydrogen namu guda biyu. Idan muka yana, muna da oxygen guda huɗu, ga guda ɗaya, oxygen ya zama guda biyar a reactant side. A product side muna da oxygen guda huɗu a nan, ga ɗaya zama guda biyar. Wannan shine mun yi cire balancing. To sai mu cire how many moles ne a jikin wannan compound ɗin. A nan gurin, a cikin wannan reaction ɗin, a nan gurin ba komai, da haka is 1. Nan ba komai, is 1. So amma inda akwai 3 ko 4, zai zama ko 3 mole, in 4 ne is 4 mole. Amma ba komai is 1 mole. Zai zama ratio namu zai zama ratio 1 is to 1. So idan muka tashi, za mu yi amfani da formula nan, za mu yi amfani da wannan formular CA VA all over CV VV equals to NA all over NV. Abin da wannan formula take nufi, wannan is concentration of acid, wannan is volume of acid, wannan concentration of base, wannan volume of base, wannan number of acid, wannan kuma number of base. Mu cire data. Misalin data za mu cire a nan gurin shine za mu cire ɗaya bayan ɗaya. Idan muka ce concentration of acid namu a nan, concentration of acid namu shine wannan amsar da muka nemo, saboda mun nemo shi na acid. Wannan shine concentration of acid namu. Wannan amsar namu is Ca, zai zama is equals to 0.0883. Kar ku manta, unit is mole per dm cube. Now sai VA namu, volume of acid. Volume acid, sai mu duba kan wannan abun namu. Wannan shine volume of acid namu kamar yadda muke kallo, tun da ana magana ne akan mai acid, 22.5 cm, 22.5 cm cube of an acid solution. Don haka wannan shine volume namu na acid. Za mu dawo ƙasa, sai mu sa mai VA is equals to 22.5 centimeter cube. Daga nan mun gama da CAVA, saura CV VV. A CV kuma is CV shi kuma is concentration of base. So concentration of base shi muke nema, tunda an ci zamu mai calculate the concentration of B in mole per dm cube. Don haka wannan shi za mu nemo, subject of the formula. So a subject of the formula. Now na gaba sai volume of base. Volume of base namu kuma is VV equals to volume of base namu. Muka duba nan, za mu ga wannan shi aka ba volume of base 25.0 cm cube of solution B. Da haka is 25.0 centimeter cube. Wannan shine volume of acid. So sai number of acid namu anan. Wannan shine acid. How many number of acid? 1, saboda nan gurin ba kuma is 1. Don haka Na, number of acid, is equals to 1, yana da mai 1 mole kenan kamar nan. Then NB is equals to shi kuma number of base. Wannan number of acid, wannan kuma number of base. NB, number of base. So ga base namu nan, how many mole? 1 mole. Shi ma is equals to 1 kamar yadda kuke gani. So in muka daga wannan formulan da muke amfani da ita, za mu yi cross multiply. Cross multiply nan shine abin da yake sama zai multiply ba na ƙasa, na sama zai multiply da na ƙasa. Idan muka ce CAVA, wanda su ne suke sama kamar haka, muka ce CA VA, wannan da wannan times na ƙasa zai zama times NB, then equals na ƙasa times na sama, za mu same CV VV NA. So haka zai zama. Daga nan za mu yi divide both sides, divide both sides.
Divide the both side by, za mu raba kowane bangare, sai mu duba wajen divide both side, sai mu ga me muke nema. Wannan muke so muke nema mu kore waɗannan daga wajen. So za mu ce both side by waɗannan abubuwan da suke cikinsu domin mu kore sa. Za mu sa me? Za mu sa both side by VV NA. Za mu yi both side, kowane gefe da wannan values domin mu kore su. To, ya za mu yi? Za mu ɗauko wani reaction na farko, za mu sa CA VA kamar yadda muke kallo, sai mai sai NV equals to, ga equals to, sai mu sake ɗauko na gaba, CV VV NA. So mun ce both side, a kowane gefe za mu raba shi da waɗannan, sai mu da ƙasa mu ce all over me VV VV NA. Nan za mu both side by VV NA. So idan NA kashe NA, VV ya kashe VV, abinda rage mana is me? CV. CV is equals to, tunda shi kaɗai ne, sai mu ɗauko wannan sai mu saka sa a gaba, sai equals to CA CN nan kenan, VA VA NB NV all over, kamar yadda yake a nan, VVNA. Za mu sa VVNA. So wannan ita ce formula da za mu yi amfani da ita domin nemo amsar Roman figure 2. A wannan ita ce formula da muka ce za mu yi amfani da ita. Wannan mun kwaso waɗancan values ne mun kasa nan domin muna fahimci me za mu yi. Idan muka ɗauko wannan CV namu, CV is equals to CA. Menene CA mu? CA mu gashi nan a nan wurin. CA namu is 0.0883 mole per dm cube. Then sai me? Sai VA times VA namu is 22 22.5 centimeter cube shine a nan. Then times NV namu is 1 times 1, the whole all over VV namu a nan muna is 25, is 25.0 centimeter cube times NA namu is 1 kamar yadda muke kallo. Idan muka ce 0.088 mole per dm cube times 22.5 centimeter cube times 1, the whole all over 25.0 centimeter cube times 1, the answer CV is equals to 0.079. So wannan shine answer namu. Kar ku manta ce in me? In mole per dm cube. Za mu nemo amsar mu, unit namu mole per dm cube. Wannan shine Roman figure 2 namu. Now Roman figure 3, Roman figure 3, Roman figure 3 namu an ce mana mai value of x. Calculate the value of x. So idan mu calculate namu na value of x, x na namu shine mai? X na namu shine na sodium hydroxide. X namu an bamu shi mai a sodium hydroxide. Gashi sodium hydroxide shine is unknown. Now da farko abin da zamu yi shine zamu nemi mai molar mass na me? Zamu nemi molar mass na sodium hydroxide. Molar mass of sodium hydroxide, tunda shine bamu san mass nasa ba. Idan muka buɗe bracket, sodium mun ce is nawa? Is 23. 23 shine atomic mass nasa. Tsakanin element element zamu sa plus, then plus oxygen shine nawa? 16 atomic mass nasa, then plus hydrogen is 1, close bracket. Idan muka ce 23, sorry, yes, 23 for sodium, 16 for oxygen plus 1. Idan muka ce 23 na sodium plus 1, plus 16 na oxygen haka, then plus hydrogen, hydrogen namu is 1. Idan muka ce 23 plus 16 is 39, then plus 1 is equals to 40. Kar mu manta mu rinka sa unit 40 gram per mole. Wannan shine unit idan an nemo molar mass.
Unit iya da matuƙar muhimmanci. Ga wanda bai saka unit ba, gaskiya zai kasance aikin da ya yi, ya yi aikin banza ne. Dole sai mutum ya saka unit, shi zai tabbatar da cewa ka san me kake yi. So tunda mun nemo molar mass na sodium hydroxide, step namu na gaba shine za mu ɗauko this 40 gram per mole na sodium hydroxide, so 40 gram per mole na sodium hydroxide, then multiplied by, tunda duka wannan magana ne akan me? Sodium hydroxide base. Wannan ma da muka nemo, mun nemo mai, shi ma mun nemo base ne. So base is me? Wannan base ne, wannan ma base ne. So tunda muna working akan base sodium hydroxide, so nan gurin mun nemo molar mass na sodium hydroxide. So nan gurin kuma nan mun nemo mai concentration na base, ma'ana concentration na B. So za mu ce 40 gram per mole, then times mai wannan solution B da muka nemo na concentration na base da muka nemo. So za mu yi multiplying 40 gram per mole multiplied by wannan amsa da muka samu, 0.0 0.079 mole per dm cube. Mana molar mass namu da muka samu na sodium hydroxide, za mu ɗauki wannan base namu da muka samu, za mu sa molar mass na sodium hydroxide ɗin, za mu multiplying da wannan concentration na base da muka samu. Idan muka ce 40 gram per mole times 0.079, amsar mu zai ba mu is equals to 3.18. Don haka wannan value of x da muke nema is x is equals to 3.18. 3.18 shine value x. So idan muka duba unit fa, a unit anan gurin muna da mole, idan muna da gram, za mu ɗauko gram a nan, wannan gram ɗin muka ɗauko. A nan muna da mole, a nan muna da mole. Don haka me mole zai cancel ɗin mole, me rage? Dm cube, gram per dm cube. Tambayar mu ta gaba ita ce wannan: name, Roman figure 1, name a suitable indicator for titration experiment. Ma'ana za mu faɗi indicator na experiment da ake amfani da shi na titration. So solution ɗin Roman figure 1, Roman figure 1, indicator da ake amfani da shi ne is phenolphthalein. Phenolphthalein. Wannan shine suitable indicator da ake amfani da shi, ko mu ce methyl orange, methyl orange. Wannan shine solution namu na amsa namu na solution Roman figure 1. Sannan Roman figure 2 kuma aka ce state the apparatus used to measure the volume of solution A and solution B. Ma'ana za mu kawo apparatus, ko kuma ce kayan aikin da muka yi amfani da shi na aikin solution A da kuma solution B. So Roman figure 2 solution answer nasa shine, so da farko za mu iya sa burette, burette, burette. Shi burette shine wanda ake zuba masa acid a cikinsa. Sannan kuma Roman figure 2 1. Sannan na biyu za mu iya ƙarawa da pipette, pipette. Na gaba za mu iya ƙarawa da su funnel wanda an tashi zuba acid a cikin burette ake saka shi. Za mu daɗa sa steel retort stand wanda ake ɗora burette